Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka. Mai wa'azi sai ya lura da waɗannan abubuwan guda huɗu. Na farko, man indahu jahalun bil ahkami wa naqasun fil imani. Wani in ka gan shi, za ka gan shi yana da jahilcin sanin hukunce-hukuncen shari'a, kuma yana da tauyayyen imani. Yanzu kamar balaraban nan da ya shigo masallaci ya tsallara fitsari. Yanzu yadda aka gina masallacin nan katafare, aka yi masa wannan ado da kayan, sai wani sai ya shigo, ga 'yan hizban nan suna tsaye, sai ya zo nan kawai kusa da waɗannan manyan limaman, kawai sai ya zo tsallara fitsari. Yaya? 'Yan hizban nan suka fara tamola da shi, suka fara ɗaga shi suna nuna shi sama, suna nanawa da ƙasa, da kyar ma mai cetonsa ma rasa za a yi. To amma sai wani ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fitsari, sahabbai suka yi cakansa, Annabi ya ce da uhu, ku bashi. Ya gama fitsarinsa ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan masallaci ne ba a fitsari a ciki, ba a gina shi don a yi fitsari ba. Ya ce to na gode, Allah ya min rahama, ya yi maka rahama, sauran duka Allah ya musu rahama. Ka ji wani jahilcin kuma. Annabi ya ce laqad hajjarta wasi'an, ka samu abu mai faɗi ka tsuke shi, rahama Allah za ta ɗauke ni da kai da sauran jama'a. Kun ga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci wannan mutumin yana da tauyayyen imani kuma yana da jahilci na shari'a, sai Annabi ya bi shi a hankali har ya ganar da shi. Sannan akwai na biyu, man indahu naqasun fil imani wa ilmun bil ahkami. Wani kuma zaka ga ya san hukuncin shari'a amma yana da tauyayyen imani. Misali, wani matashi ya zo ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam, ya samu guri ya zauna, sai ce ya Rasulullah, izalli fi zina, ya Rasulullah, na so ka bani lasisi in je in yi zina. Ka ji ma wai sai ya karɓi lasisi, kuma wai a gaban Annabi ma. Yanzu wannan ya zo, wani mutum ya zo gaban malam ya ce a bashi lasisin zinan, kuka fara kwarfa masa mari, ai zai gane kuransa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi. Kai, me kake so a baka kai? Ya ce a bashi lasisin zina. Ya ce to kana so a yi da babarka? Zinar da kake so a baka lasin ka yi, kana so kai a yi da babarka? Ya ce a. Ya ce to an baka sai ka je kai da baba wani, shi ma baya so. Kana son kai da yakka, da yakka, da yar uwarka, da yar uwar mahaifinka, yar uwar mahaifiyarka. Ya lissafo masa mata masu daraja a gurinsa, sai ta san masa da kishi. To ashe masu zina, da mutum zai kalli wannan hadisi ma ba zai ƙara sha'awar zina ba. Domin za ka yi zina, ‘yan wani za ka ɓata, kama ba za ka so a ɓata ‘yarka ba, ko matar wani za ka ɓata, ba za ka so a ɓata matarka ba, ko ƙan wani za ka ɓata, ba za ka so a ɓata ƙanwarka ba, ko uwar wani za ka ɓata, ba za ka so a ɓata uwarka ba. Sai Annabi ya masa addu'a, ya taɓa ƙirjinsa, ya ce tashi, Allah ya shiryar da kai. Kun ga Annabi sallallahu ya bi shi a hankali saboda ya san hukuncin, amma kuma ya san zina haramun ce, amma wai yana so tunda in Annabi ya baka lasisi sai ka je kai. Ya yarda sai an karɓi lasisi, kowa ya ga masa ana ba da lasisi, Allahu alam. Sana akwai wanda yake inda quwwatun fil imani wa ilmun bil ahkam. Akwai wanda yake da ƙarfin imani kuma ya san hukunce hukunce, shine mutum na uku. Kamar misali mutumin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da zoben gwal, sai Annabi ya kama hannunsa ya murɗe, ya zara gwal ɗin ya jefar, ya ce ya ɗayan ku zai ganganta ya ɗauki garwashin wuta ya saka a hannunsa? Wannan abin da ya sa Annabi ya masa da zafi zafi, na farko yana da ilimi, yana da ƙarfin imani, kamar da ganganye, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito masa ta wannan hanyar. Sannan akwai wanda kuma zaka ga wato shi kuma yana da ƙarfin, wato inda hu jahalun bil ahkami wa jahalun bil imani, duk bai san biyun ba. Kamar balaraban ƙauyen da ya zo ya sauka ya ɗaura raƙuminsa, ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wakili ne ni daga wani ƙauye, na zo zan maka tambaya kuma zan tsananta maka, in ka yadda in fara. Annabi ya ce fara. Ya ce wani mutum ya je ya same mu ya ce wai kai ka turo shi, kai ka tura shi? Ya ce eh, ni ne. Wai ya ce kai Allah ne ya aiko ka, ka rantse Allah ne ya aiko ka. Annabi sai ya ce na rantse Allah ne ya aiko. To wai da Allah ya aiko ka ya ce sai mun yi sallah, ka rantse Allah ne ya ce ayi sallah. Ya ce na rantse. Ya ce ayi zakka, rantse. Annabi ya ce na, ya ce ayi rantse. Ko me ya ce sai ya ce Annabi rantse. Annabi ya ce na rantse. Ya ce to ba za mu ƙara daga wannan ba, ba za mu rage ba. Ni wakili ne, zan je in gaya musu saƙon da muka yi da yadda ta kwashe tsakaninmu da kai. To yanzu dan Allah ko malami aka wa wannan, ai kaga ɗalibansa ba su ji daɗi ba, ana rantse, ai sai ka gaji. Wani fa ya zo ya ce ya Rasulullah, ina da dinare ɗaya, me zan da shi? Annabi ya ce ci. Sai ce akwai wani ma, me zan da shi? Sai ce ka ci da iyalanka. Ya ce to akwai wani ma, me zan yi da shi? Ya ce kai kaza. Ya ce akwai wani ma, har sai da aka je biyar, sai Annabi ce kai ka sa abin da za ka yi da shi.
To kaga in ba mai haƙuri ba, wanda ya san kan al'umma ba, ai ba yadda za ka yi, dole a sike ka anan ka fara kai naushi. Shi yasa ake so mai wa'azi ya zama yana da ilimi, yana da ikhlasi, yana biyayya ga Annabi, yana da hikima, yana da tausasawa, yana da haƙuri, ya siffatu da siffofi masu kyau, kuma ya fara da abin da ya fi muhimmanci, shine karantar da mutane tauhidi da ilimi. To Allah ya ba mu dacewa, Allah kuma ya tseratar da mu daga kafirci da kafirai. Allah subhanahu wataala ya tsare mana imaninmu, ya inganta mana ƙasarmu, ya inganta mana tsaro da.